San Rai kashi na 22, wallafar Aishatu Eba Gudu, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai sauraro. Sai dai kada ku manta ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura a kan lokaci. Hafsa, kamar yadda kika ji na faɗa ɗazu, zan aurar da Yasmin ga wanda ya fi cancanta da rayuwarta. Ba zan duba wata alaƙa ko wani abu ba. Idan Faruk ɗin ne ya fi cancanta, zan ba shi aurenta. Idan kuma wani ne daban, shi ma haka. Fata na dai ki yi mata addu'a. Yana gama faɗar haka ya yunƙura yana ƙoƙarin zara yatsun Yasmin da ke cikin nashi. Ya miƙe tsaye idanun shi a kanta, har lokacin ganin da ya yi mata manne a ƙirjin aminin sa ya ki ɓacewa a cikin ƙwayar idanun shi. Ita kuwa Umma zaune kawai take a ɗakin, ta kasa motsawa, duk da dai fita take son yi daga ɗakin saboda ranta duk a jakule yake, domin ita dai ta fi son Faruk akan duk wani wanda zai ba wa auren Yasmin ɗin. Ita kuwa Yasmin tun sanda ta ji furucin mahaifinta hankalinta ya yi mugun mugun tashi, hawaye ne ke zubowa daga cikin ƙwarin idanunta. Lokaci ɗaya ta shiga tunanin Dr. Jamil ɗinta da irin moment ɗin da suke spending a duk sanda suka haɗu da juna, wa za ta samu wanda zai maye mata gurbin shi. Yanzu haka tafiyar yatsun hannayensa take ji a sansar jikinta, tana jin yadda yake mata tafiyar tsutsa a jikinta, most especially tafin kafarta. Ta kasa manta komai da ya wakana a tsakaninsu. Tunanin yadda za ta yi da rayuwa take matuƙar ta rasa Dr. Jamil a duniyarta gaba ɗaya. Ta rasa yadda za ta fahimtar da abban bare ya yi mata maganin matsalarta. Kallon abban da ke tsaye a kanta ya yi wasu siraran hawayen na sake gangaro mata. Ta kalli Umma da ke zaune kusa da ita, murya cike da kuka ta ce, "Umma, don girman Allah ki faɗa wa Abba ina da wanda nake so, kar ya aurar da ni ga wani. Babu wanda ya fi cancanta da ni a rayuwa sama da." A matuƙar tsawa Umma ta dakatar da ita ta hanyar cewa, "Rufe min baki mara kunya kawai. Idan kika sake kika yi wata maganar banza a nan sai na miki duka mutuwa. Shashashar banza, shashashar wofi kawai, kin wani mararece murya akan." Hannu Abba ya ɗaga mata alamun ta yi shiru. "Hafsat, tashi ki je kawai, zan zo ɗakin na same ki." Ba tare da ta sake yunkurin cewa wani abu ba, ta miƙe duk ranta a ɓace ta fice daga ɗakin. Bayan fitar Umma daga ɗakin, Abba ya mai da idanun shi kan Yasmin, ya tsura mata ido kawai yana kallon yadda take zubar da hawaye, kuma ya san duk akan aminin sa take wannan kukan. Tausayi ta bashi, ya san tunda ta ɗanɗani daɗi da garɗin da ke tattare da Dr. Jamil ba za ta iya raba da shi ba sai yayi da gaske. Kusan minti 10 ya ɗauka tsaye yana tunane-tunane kafin daga bisani ya juya ya bar ɗakin, zuciyarsa kamar za ta tarwatse tsabar buguwar da take. A tsaye iske Umma a ɗakin tana zariya tamkar wacce ta yi wa sarki ƙarya, haɗe da surutai. Bai ji abin take furtawa ba, kalma ɗaya ta yi nasarar shiga cikin kunnuwansa: "Ina, ba zai yiwu ba, san ba zan bari yarinya ta ta auri wani." Juyowar nan da za ta yi suka yi ido huɗu da shi, rinsa idon ta ta yi gam, tana jin yadda kirjinta da jikinta ke rawa kamar ita za a aurar ga wani. Jiki a sanye ta ɗauke kanta ta samu guri ta zauna a gefen gado, ta zuba tagumi tana jijjiga kafar ta ɗaya. A hankali ya ƙaraso ya zauna kusa da ita. Kallo ɗaya ta yi masa ta san duk abin da yake yi yana yi ne kawai, amma baya cikin nutsuwarsa da hankalinsa. "Me yasa ma kake son yi wa Yasmin aure yanzu, alhalin na san babu wannan tsarin a cikin tsarukan rayuwarka? Na sani kana da buri sosai akan Yasmin, to me yasa za ka yi haka?" Hannunta ya kamo cikin nasa ya riƙe gam, jikinsa na rawa. "Babu komai Hafsa, babu wani dalili, ni dai kawai na yanke hukuncin aurar da ita ne ga wanda ya fi cancanta da rayuwarta. A zahirin gaskiya idan dai haka ne, to ka ba wa Faruk aurenta don na fi son ta aure shi. In ce shi kanshi Faruk din yayi maka magana." Ya ɗaga mata kai alamun haka ne. To ka bashi kawai, duk ma wanda zaka ba wa ba zai kai shi komai ba. Ta ƙaraso magana tana duban cikin idanun shi kamar zai yi kuka, ya kira sunanta Hafsat. Ta sake masa ƙuri da ido tana ci gaba da kallonsa. "Kin cutar da ni da yawa, me yasa kin san Yasmin tana da wanda take so har ta iya sanar miki, amma ni ki kasa sanar min? Me yasa kika man haka, Hafsa?" Yana jin yadda jikinta ya ɗauki rawa, muryarta a tsarke ta ce, "Yasmin ta faɗa maka wanda take so ne?"
Bata faɗa ba, amma tun da ke ta faɗa miki sai ki faɗa min yanzu. Noyayyen ajiyar zuciya ta sauke da ƙarfin gaske, sannan ta ce, ba wani ba ne fa, wai Faruk take. Kar ki min ƙarya mana, amma yanzu a gabanki a gabana ta ce kar a aurar da ita ga Faruk, akwai wanda ya cancanci da rayuwarta. Umma ta ji kamar ta nutse a gurin saboda kunyar abin da ta yi, gaba ɗaya ta rasa abin da za ta ce. Da Faruk da shi wanda baki son a faɗa min ko waye, duk ba zan ba su aurenta ba. Da sauri ta zube a gabansa, kar ka yi haka abban Yasmin, kar ka aurar da ita ga wani mutum daban da ka bata wani daban. Da ka bata wani daban aurenta, wallahi gara a cikin su ka ba wa mutum ɗaya. Bari ma na faɗa maka ko waye wanda Yasmin take so. No, kar ki damu da sai kin faɗa min, dan faɗar yanzu ba ta da wani amfani gare ni. Ya ƙarasa maganar yana mai tsura mata ido yana kallon ta. Kai haƙuri dan Allah, duk laifina ne da ban faɗa maka ba, amma idan son samu ne ka ba wa Faruk. Girgiza mata kai kawai yayi, ya ce shikenan, zan san abin yi. Gaba ɗaya suka yi shiru, kowanne da abin da zuciyarsa take sakawa. Abban Yasmin ya yi zaune shiru cikin tunanin halin da ya yi silar jifa rayuwar tilan ɗiyarsa jiki. Ya ji ana sallama a falon gidan, da sanyin jiki ya amshe haɗe da tashi ya nufi falon. Bai yi mamakin ganin mai sallamar ba, tunda tun kafin ya fito ya tabbatar da shi ɗin ne, dan babu inda zai ji murya ya kasa gane mamallakinta, ko da kuwa daga cikin ƙasa ya fito. Sai dai ganinsa yanzu ya sa gabansa tsananin faɗuwa. Kafin ya kai ga gaishe shi, ya ga ya miƙo masa hannu, da ƙyar ya iya miƙa masa nasa hannun, suka gaisa a tare suka zauna. Dr. Jamil na kallonsa, shi ma abban Yasmin kallonsa yake kamar ranar ce rana ta farko da ya soma ganinsa a rayuwarsa. Kallonsa yake cike da tsantsar mamakinsa, ya kasa daina kallonsa har Dr. Jamil ya tsargu ya shiga duban jikinsa ko akwai abin da ya sa yau aminin nasa ke bin sa da wannan kallon haka. Ganin babu wani dalili ya sa ya soma magana cikin ƙarfin gwiwa. Amma dama na zo ne don na sanar maka gobe da asuba idan Allah ya kai mu zan koma Maiduguri, sati mai zuwa kuma insha Allah nake son a ɗaura aure na. Gaban abban Yasmin ya faɗi, ya runtsa idanun shi yana kallon sama, shi kaɗai ya sanar ɗin da yake ji a ƙirjin shi. Ya yi nasarar ɓata rayuwar ɗiyarsa tare da manna mata soyayyarsa, shine yake da muradin yin aure ya barta, kuma wani hali za ta shiga ba sa'ararsa ba ce. Dr. Jamil ya kai hannunsa ya dafa gwiwar abban Yasmin da zurfi cikin tunani. Lafiya Habib, me ke damun ka ne haka? Ban saba ganin ka haka ba. Babu komai Jamil, Allah ya nuna mana lokaci. Yadda ya ja bakinsa ya shiru bai sake cewa komai ba. Haka shi ma Dr. Jamil ya yi kiran sallar magariba ne ya sa Dr. Jamil miƙewa ya ce su je masallaci tare. Suka jera har bakin gate inda abban Yasmin ya kira mai gadin sa yana bashi umarnin kar ya sake barin Yasmin fita ko nan da can, idan kuma ya yi kuskuren haka a bakacin aikinsa. Maganarsa ta samu kyakkyawan mazauni a zuciyar Dr. Jamil. Ya yi shiru kawai yana nazarinsa, yana son sanin dalilin da yasa ya faɗi haka, amma ganin yadda abban Yasmin ya yi kicin da fuskarsa yasa ya kasa tambayarsa. Har suka isa masallaci suka yi sallah, yana expecting ya ji Habib ya yi masa ƙarin bayani akan yanayin da ya gan shi, amma ya ji ya yi masa dip. Asali ma duk wani kuzarinsa ya yi ƙasa, illa sauke ajiyar zuciya da yake ta faman yi a kai a kai. Har suka rabu abban Yasmin bai ce masa ƙala ba. Haka ya dawo gidansa yana tunanin abin da ke damun amininsa, domin wannan shine karo na farko da ya taɓa ganin cikin halin tashin hankali. Tunanin duniya ya yi ko shine ya yi masa wani abu, amma duk ya gama tunaninsa bai ga inda ya yi masa wani laifi ba, da haka danganta hakan da ko tsakaninsa da iyalinsa ne. Shi kuwa abban Yasmin iya damuwa da tashin hankali ya shiga gaba ɗaya, komai ya tsaya masa, hatta abinci yadda aka ajiye masa bai taɓa ba. Haka ya rufe ko ina a gidan, ya je ya kwanta a bayan Umma. Har kusan 2n dare yana kwance ya kasa runtsawa, ya saka wancan ya kwance wancan, tunani barkatai yake, wannan shine girman laifin da Jamil ya kasa furta min. Habib, na aikata maka laifi mafi muni da ciwo wanda ba zai faɗu ba, amma ka yi wa Allah ka yafe min, ka yafe min dan Allah. Maganar da yake ji a cikin kunnuwansa kamar lokacin yake faɗa masa, ashe wannan laifin yake neman afuwa akan shi. Na yafe maka Jamil, ai gara kai ka samu damar neman yafiyata, ni fa ina son ga iyayen yaran da na yi mu'amala da su, bari na roƙe su. Na yi mu'amala da mata sama da biyar, ban taɓa tunanin faruwar sakayar abin da na aikata zai faɗa kan yarinya ta da amini na ba, sai gashi kwatsam. Daman kuma Allah na kishi akan abin da ya haramta wa bayinsa. Ina hakika Allah yana kishi wa ga gairatullahi, kishin Allah anatiya.
Ya muminin ma harasa ma haramallahu, mumini ya aikata abin da Allah ya haramta masa, Allah yana kishin wannan. Sam daren ranar kasa runtsawa abban Yasmin yayi. Idan ya so ya ga laifin Dr. Jamil, sai kuma wani tunani ya zo masa, ya kasa ganin haka. Haka ya dinga ɗaura laifi a kansa. Shi ma ɓangaren Dr. Jamil kasa runtsawa yi, tunani sauyawar amininsa da kuma cewar Yasmin ɗinsa. Sam tunaninta ya ƙi barinsa ya runtsa. Da ƙyar bacci ɓarawo ya samu nasarar ɗaukar sa cike da mafarkinta. Wai gashi suna kwance ita da shi cikin bargo, babu komai a jikinta sai mutsu mutsu take a jikinsa, tana masa kukan shakwaba, shi kuma yana ƙoƙarin haɗe bakinsu. "Ka bar ni di, tunda baka suna, dama na san jikina kake so." Tana ƙoƙarin barin jikinsa ya fisko ta ya makale ta a gefen shi ta yadda ba za ta iya tashi ba. Ya so mu shafa sansar jikinta, nipple ɗinta zuwa ƙasan mararta, yayin da bakinsa ke aikin kissing ɗin wuyanta yana shakar ƙamshin turarenta. Jikinta ya mutu murus, ta yi laƙur a jikinsa, wanda hakan ya ba shi damar fuskantar ta sosai. Ya damƙo nonuwanta ya hau murza kan nipple yana lumshe ido. Hannunsa ya yi ƙasa da shi ya soma fingering ɗinta a hankali while bakinsa na ci gaba da sarrafa wuyanta zuwa cikin kunnenta. Gaba ɗaya ta ɗauke wuta, ta kasa aiwatar da komai sai numfashi da take fitarwa. Dab da zai shigar da jijiyarsa jikinta, ta shige jikinsa tana shafa ƙirjinsa. "No, kar, no, kar ki min haka Yasmin, please ki bar ni na ci." Aiko ta shiga girgiza masa kai. "Please, please ki bar ni na ci, ki bar ni na ci." Da wannan kalmar ya farka, hannuwansa duka riƙe da bedsheet, yana ware kafafunsa. A hankali ya buɗe idanunsa. Lulluɓan makomin wutan ɗakin ya soma yi ya kunna, yana fidda numfashi, duk jikinsa ya jiƙe sharkaf da gumi. Ga jijiyarsa ta yi wani irin hayaniya. Ta miƙe ta cika gajeren wandonsa tana ɗigar ruwa. Gashin goshinsa ya dafe da duka hannuwansa. "Yasmin," ya furta a hankali, "ban san wani irin so nake miki ba. Wayo ni Jamil, daɗinki da sha'awarki zai min illa a rayuwata." Hannunsa ya kai ya janyo agogonsa da ke kan mirror ɗinsa, ya saita idanun shi. Ƙarfe 4 daidai, don haka ya ajiye agogon, ya yunkura ya sauko daga kan gadon, ya shiga bayi ya yi wanka tare da ɗauro alwala. Ya zo ya tayar da sallar nafila kafin a kira sallar asuba. Ya yi sallah, ya ɗauki hanyar komawa Maiduguri. Tun da asuba Dr. Jamil yake kiran layin abban Yasmin, amma ya ki ɗaga. Ya yi matuƙar mamakin faruwar haka, kamar ya je gidan, sai kuma ya ga hakan ba daidai ba ne, ko ba shi da iyali bai dace ya je a wannan lokaci ba, bare kuma yana da. Don haka ya tura masa saƙon shi ya wuce. Ranar da Dr. Jamil ya bar garin Kano, ranar abban Yasmin ya saka ranar aurenta. Umma ta tsare shi ya faɗa mata da wa za a ɗaura auren. Amsa ɗaya ya bata, da mai rabo za a ɗaura. "Dan girman Allah abban Yasmin, ka ba wa Faruk aurenta. Wallahi idan ka hana shi ka ba wa wani daban, mahaifiyarsa ba za ta ji daɗi ba," tunda already ya riga da ya sanar mata haka. Hajiya ita ma ta san da maganar. "Shi kenan, naji, ki je ki yi addu'a, abin da ya fi alkhairi Allah ya tabbatar." Jiki a sanye ta nufi ɗakinta. Lambar Hajiya haka ta soma nema lokaci ɗaya lokacin da take sanar mata cewa ta yi. "Karki damu Hafsa, Habib ya sanar min da komai, har da wanda zai ba wa Yasmin." Umma ta tambaya hankalinta a matuƙar tashe. "Kwarai kuwa, kuma yaron kirki ne fa, zaki alfahari da hakan. Allah dai ya tabbatar mana da alkhairi, amin," ta amsa duk jikinta yayi sanyi. Ta katse kiran tana addu'ar Allah ya sa da Faruk za a yi. Lokacin da abbanta ya same ta da maganar cewar ta soma shiri, wani sati zai daura mata aure, ta shiga mummunar tashin hankali. Ranar kusan kwanan zaune iyayenta suka yi a kanta, don kuwa numfashi kawai take iya fitarwa, kirjinta ba zai iya ɗaukar nauyin ba. Ko da abbanta ba zai amince ba, dole za ta faɗa masa. Kasa maganar da abbanta yake yi da likita ta yi, "Dan Allah abba na, kar ka aurar da ni ga wani. Idan ma dole sai ka aurar da ni, ka bawa Uncle Jamil aure na." Umma ji ta yi kamar ta rufe ta da duka dan takaici. Shi kuwa abba girgiza kan shi yayi yana cewa, "I can't, I can't, ba zan iya ba." Nan kuma zuciyar Umma yayi sanyi jin abin da ya ce, dan zuba masa raunin idanunta ta yi wanda hawaye suke cike fal a cikinsu. Ta ce, "Please abba na, Ƙwallo da ta cika a idanunsa ya sharce, ya miƙe ya bar ɗakin. Washe gari sai da ta sa drip uku tare da allurar bacci sannan suka samu nutsuwa, don kwana ta yi bakinta na furta sunan Uncle Jamil D. Bangaren Faruk kuwa, ko da labarin ya isa kunnen shi bai ji komai ba, don ya san babu yadda za yi abban Yasmin ya tsallake shi ya bawa wani bare auren Yasmin. Ta haka ya ci gaba da shirin ko ta kwana da shi za a ɗaura. Zuwansa uku gidan, amma bai ci sa'ar ganin idanun ta buɗe, haka zai karaci zamansa ya wuce. Bayan kwana 3 da tafiyar Dr. Jamil Maiduguri, abban Yasmin ya kira shi da kamar ba zai ɗauka ba, saboda ganin shi ma ya kira shi bai ɗauka ba, bai kuma biyo kiran ba ya yi masa ba, bari ya tura masa sako kamar yadda ya yi masa. Dauriya ya ɗauka a daidai lokacin da kiran ke dab da katsewa. Bayan ya ɗauka suka gaisa, abban Yasmin ya ce, "Jibi insha Allah zan ɗaura auren Yasmin." "What?" ya farta da ƙarfi, ƙirjin shi na dukawa da matsanancin ƙarfi tamkar diran aradu ya ji saukar maganar a ƙirjinsa. Take jikinsa ya ɗauki rawa, bai san sanda ya ce, "Yaushe aka saka ranar da har bikin ya yi kusa haka?" Abban Yasmin ya ce, "A shekaran jiya da ka baro garin Kano." Maganar ta sake gigita shi, ya rasa me ma zai sake cewa har sanda abban Yasmin ya katse kiran. Bai san a wani hali yake ciki ba. Gumi ne ya shiga tsatsafo masa ta ko ina a jikinsa yayin da kwakwalwarsa ta ɗauki caji. "Wayyo Allah ni Jamil, shikenan na rasa Yasmin." Ya karasa maganar yana zub da kwalla mai zafi, yana jin wani zafi a kirjinsa. Zai ci gaba da ɗaukar nauyi, ya zai yi haka Allah ya kaddaro masa. Ya miƙe ya shiga kai kawo a cikin ofis ɗinsa, jikinsa na wani rawa. Aikin da bai yi ba kenan ya tattara ya koma gida. A ranar ya baro garin Maiduguri zuwa Kano. Ya so ƙwarai su haɗu da Yasmin, amma abin ya ci tura. Ya kira layinta a kashe, ya je gidan amma bai samu ganin ta ba. Ita kuma haushinsa ya sa ta kashe yar karamar wayar da ya bata, don gani take duk shine silar rasa shi da za ta yi. Shirye-shiryen bikin Yasmin aka fara da Mr. Nonem, in ji cewar umman Yasmin, don har lokacin abban Yasmin bayan mahaifiyarsa da mahaifinsa babu wanda ya san wanda Yasmin za ta aura. Kwance Yasmin take akan gadonta, ko shakka babu kuka take. Umma ta shigo ɗakin, "Haba Yasmin, a ce kin kasa haƙuri, kullum baki da aiki sai na kuka. Wani me yasa ba za ki haƙuri ba? Kin ki saki ranki, ni kaina da bana son ki da Dr. Jamil na haƙura na rungumi duk wanda mahaifinki ya baki, ke ma ya kamata ki haƙuri ki rungumi wannan inda abbanki zai baki mana. Yanzu ki tashi ki shirya mu je mu karɓo ɗinkunan ki kafin mai gyaran jiki ta zo." Dole Yasmin ta tashi ba dan ranta ya so ba, ta shirya ta fito. Umma kam har ga Allah yanzu tausayin diyar take. Bayan ta ta biyo tafiya kawai Yasmin take a hankali, idan ta ko sai zubar da ruwan hawaye take. Ta buɗe motar ta shiga tana shishshekar kuka. Umma ta shiga motar, direba na shirin ja, sai ga motar mama ta Abuja ta sanyo kai cikin gidan. Dole ta sa Umma ta fito ta tsaya tana jiran direban ta yayi fakin. A hankali Umma ta ce, "Haladu, ku je ka kai ta ta karɓo ɗinkunan." "To Hajiya," Haladu ya ba ta amsa da haka yana jan motar. Ita kuma ta ƙarasa gurin da aka yi fakin motar, ashe tare suke da Kubura kanwar Habib. Bayan sun fito Umma ta rusuna ta gaishe ta, "Sannunku da zuwa, ina yini?" "Lafiya Hafsa," mama ta Abuja ta amsa cikin sakin fuska. Yayin da Kubura ta yi kamar bata ganta ba ta yi gaba, Umma ta biyo su a baya, gabanta na faɗuwa saboda ganin yanayin fuskar Kubura. Suna shiga ta shiga rawar jiki da su, ta kawo musu abinci da abu. Mama ta Abuja ta ce, "Ko Habib din na gida?" Bakin Umma na rawa ta ce, "Ya je Lagos, amma zuwa anjima ya ce zai dawo." "To shi kenan, bari mu jira shi." Haladu na barin gidan ya fiski motar a guje yana addu'ar samun nasara. Ɗauko ta ita kaɗai da yayi ba ƙaramin mamaki Yasmin ta yi ba, ganin har yanzu ba su yanki hanyar fage ba. Ganin ya ɗauki hanyar Hotoro yasa da ƙarfi ta kira sunan Haladu, "Lafiya ka biyo nan?" Kafin ya bata amsa ya ƙaraso inda yake son isowa ya ja burki. Ba ƙaramin firgita ta yi ba ganin Dr. Jamil ya yi fakin gabansu. Ya fito ya jingina bayan shi da motarsa. Ita ma ta fito a hankali ta ƙaraso gabansa ta tsaya tana ƙoƙarin danne damuwarta. "Lafiya di?" "Lafiya Yasmin, dama ina son na ganki, ko da kuwa haka zai zamo gani na na ƙarshe da zan yi miki. Ina son mu yi sallama sannan ki yafe min abin da na yi miki. Shine dalilin da yasa na sa a ɗauko min ke Yasmin. Na ji batun aurenki, Allah ya baki zaman lafiya da mijinki. Ga gudunmawa ta nan." Wani setin sarƙar zinari ya miƙo mata da wani leda, turaruka ne a ciki design masu ƙamshi wanda yake amfani da shi, sai key ɗin mota C class Mercedes 230. Sanin babu abin da kike so a rayuwarki irin turare na yasa na siya miki su da yawa. Wannan sarkar kuma na siya da niyyar ranar bikin mu ki sa, saboda na san za ta miki kyau. To tunda Allah bai yi da ni ba, ina fatan zaki saka ranar bikinki da Faruk. Ya faɗi haka ne saboda a tunaninsa ko Faruk za ta aura. Mota kuma kyautar budurcin ki ne da nan sanadiyar raba ki da shi. Kuka take sosai a tun sanda ya soma magana, murya na rawa ta ce, "Di, wa ya ce maka Faruk zan aura? Ni kaina ban san wanda abba na zai aura min ba har yanzu. Di, da sauran lokaci, kai wa abba na magana, wallahi na san ba zai hana ka aure na ba ya ba wa wani ba. Ka sani duk duniya abba na ba shi da wani aminintacce amini sama da kai. Abba na yana son ka, ni ma kai kadai nake so. Dan Allah ka aure ni, kar ka sa na rasa ka. Son ka har yayi min yawa. Zuciyata da son mutum ɗaya aka halicce ta, kuma kai ne wannan bawa. Na rasa ya zan yi, Uncle Jamil. Wallahi ina son ka, ba zan iya dainawa ba sai ran da na komo ga mahalicci na. Kamin addu'a na mutu kafin ranar ɗaurin aure na." Hannunsa ya kai ya riƙe kafaɗinta. "Zan mutu kafin lokacin nima, Yasmin. Idan kuma ban mutu ba wa zan haukace. To ka aure ni dan Allah, kar ka sa na rasa ka. Me yasa baka son tunkarar mahaifina? Wallahi sai maka komai. Ni kuma idan ka aure ni zan maka komai, zan baka farin ciki. Wallahi ba zan taɓa bata maka rai ba, kuma zan zauna da kai ko da baka haihuwa, amma kar ka sa na rasa ka." Ya murmushi wanda ya fi kuka ciwo, sannan ya lalubo hannunta ya danka makullin motar a tafin hannunta. "Mu je, ku tafi inda za ku." Kankame shi ta yi a jikinta, ta rungume shi tamkar za ta koma cikinsa. Sun zama abu ɗaya, ga ta ‘yar ƙarama a gabansa. A hankali shi ma ya rungume ta, yana jin kamar ya ɗaga ta sama yi ta juyi da ita don kawai ya saka ta farin ciki. Sake rungume ta yi gaba ɗaya, ya rasa ina zai saka, ina zai saka. To masu sauraron mu, mu ma sai mu ce bari mu dakata a nan. Gashi ya rungume ta, ya rasa ina zai saka. To sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin mu ji wannan ci gaban wannan magana ta Dr. Jamil. Sai dai kada ku manta ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci. Mun gode.